Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Asiri ya tonu, ta tabbata ba Genotype ne ya raba auren Adam A. Zango da Maimuna ba, inda a yanzu Ali Rabi'u Ali ya faɗo wasu dalilai nasa, ko kuma in ce ya magantu game da abubuwan da gidan jaridu suke ta yaɗawa na cewar Maimuna ta bayyana cewa matsin lamba ne daga dangi ya sa ta suka rabu da Adam A. Zango, inda a yanzu Ali Rabi'u Ali ya ƙara faɗo wasu abubuwan dangane da rabuwar auren Adam A. Zangon da Maimuna, inda ya alaƙanta abin da cewar ba iya genotype ne ya raba auren Adam A. Zango da Maimuna ba, tunda a baya sun yadda za su zauna a haka, sai dai a maganganun da 'yan jarida suke wallafawa na cewar matsin lamba ne daga dangi ya sa ta ta fice daga gidan mijin nata, wato Adam A. Zango, inda ya ce kowane gidan miji akwai matsaltsalinsa. Bara kuma ku ji irin furucin da Ali Rabi'u Ali ya bayyana wa gidan jarida, bara kuma ku ji sautin muryar tasa kamar yadda ya a abubuwan da suka faru a farkon auren, inda ya fito ya ce tabbas auren Adamu da Maimuna ya rabu. Daga bakinsa aka fara jin irin waɗannan abubuwan, ko kuma in ce daga bakinsa aka samu shaƙiƙin labarin gaskiyar mutuwar auren, tunda yana kusa da ita. Ga kuma furucin nasa da ya yi bayan gidan jarida suna ta wallafa cewar matsin lamba ne ya sa ta ta fice daga gidan Adam A. Zangon. Ga furucin nasa ku ji.
To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkaninsu guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa, musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an rayu kusan shekara guda, babu ta yadda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa, saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da haka akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. So da haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambayar ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto ya zama abin magana, kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Eh, gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin, kuma akwai wasu abubuwan, tunda lallai akwai dalilai, tunda da wannan matsalar a duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya. To kuma bayan zama ya yi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su wanda kuma wannan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala, kuma shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza. Wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka faffari yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyowa, to shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure, sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, ba fa robot ba ne su, su ma mutane ne kaman kowa. Ai kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai da ƙoƙarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure, kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyaɗa ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba, ba zai sake martani ba bi iznillah. To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkanin su guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa, musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an rayu kusan shekara guda, babu ta yadda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa, saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da haka akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. Saboda haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto 'yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambayar ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto ya zama abin magana, kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Eh, gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin kuma akwai wasu abubuwan, tunda lallai akwai dalilai, tunda da wannan matsalar a duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya ta, kuma bayan zama ya yi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su wanda kuma wannan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala kuma shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza, wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka faru yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyowa, to shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure, sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, ba fa robot ba ne su, su ma mutane ne kaman kowa. Ai kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka, duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai da ƙoƙarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure, kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyaɗa ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba, ba zai sake martani ba bi iznillah.
To wannan kenan, kun dai ji furucin Ali Rabi'u Alin, inda ya ƙara bayyana wa duniya game da abubuwan da yake ta yawo a social media. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.